Yadda za ku samu plastic national ID card a wayarku wanda za ku yi screenshot ɗinsa cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. To, kamar da yadda kuka sani, a wata bidiyo da ta gabata na kawo muku hanyar da za ku yi downloading na, ko in ce za ku samar da national ID card ɗinku plastic. Kasancewar hukumar samar da wannan kati na national ID card ba su bayar da hanyar da za ka yi downloading kai tsaye ba, sai dai a yi ta hanyar dabaru, wanda har na kawo muku wani application wanda da shi ne a ciki idan kun yi login na shi NIN ɗinku, to zai ba ku dama ku ga katin naku, sai kuma ku yi screenshot ɗinsa. To, sai ya kasance application da suka ɗora baya ba da dama a yi screenshot sakamakon wasu dalilai da su kansu su ne suka shirya hakan. Hakan ne ya ba mu dama muka samar da, muka yi dabara, muka yi, ko in ce editing na application wanda ya ba mu damar da za a yi screenshot. Kasancewar mutane da dama suna ta koka hakan cewa application idan sun ɗauko baya musu screenshot. To, hakan ne ya sa muka samar da wannan application. Saboda haka link na wannan application wanda zai ba ku dama ku yi screenshot na national ID card ɗinku, to yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. To, kun shiga shafin zai kawo ku kamar yadda kuke gani a nan, wanda a nan shine za ku ga link na shi wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Za ku ga na sa NIN National ID kamar yadda kuke gani. To, wannan da zarar kun sauke shi za ku ga shi ya buɗe kamar haka. Idan kun yi download ɗinsa za ku ga ya buɗe kamar wannan. To, da ya buɗe zai kawo muku cikin nan kamar da yadda na faɗa tun a wancan lokacin. Idan kana so sai ka danna next domin ka karanta wannan bayanin, idan baka so kawai sai ka danna skip. Bayan ka gama sai ka danna nan beginning ɗin nan kamar yadda ka gani. To, a nan za ka sa national ID card, ai sorry, a nan za ka sa NIN number ka. Bayan ka sa sai ka danna next. To, daga nan zai ɗan yi processing, sai kuma su tura maka da code a cikin lambar layinka wanda ka yi national ID card da ita. Daga nan kuma sai su turo ma, in sun tura code ɗin sai ka ɗauko code ɗin ka zo ka shigar a wani waje da su buƙata, wanda da zarar ka yi nan shikenan zai buɗe. Wanda da ya buɗe kuma a nan ne za ka ga inda za ka yi downloading, ko in ce screenshot, sai dai ka yi screenshot. Wannan application yana screenshot, saboda haka bari in nuna muku misali ku ga. Gashi nan za ku ga, kun ga gashi nan ya yi screenshot. Kun ga kenan mun gyara application ta yadda zai baka damar kai screenshot. To, amma akwai wasu waɗanda ko da sun shigo nan wurin, idan sun sa NIN number su, za su ga bai tura musu code daga number, daga layin nasu ba. Kasancewar idan ka ga haka, to hakan ya faru ne sakamakon wasu lokacin da suka yi national ID card ba shigar musu da number wayarsu ba. To, idan haka ya kasance, dole ka ziyarci shafin, ko in ce inda ake gabatar da ko ake samar da national ID card, ka musu bayani. Daga nan za su ɗan buƙaci wani kuɗi, sai ka biya, sai su ma adding na phone number. Sannan kuma da shi wannan application za ka iya ganin date of birth ɗinka na shi jikin national ID card. Saboda haka yana da matuƙar amfani sosai, sai ƙoƙari a sauke shi. Allah ya sa mu dace, na gode.